Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ba da tare da wani jan lokaci ba, ba tare da roƙon kuma a yi min subscribe ba, na riga na san duka Remitano members an albarka inda za su yi min subscribe. Yadda za ka yi P2P a cikin Remitano ka siyi USDT domin ka sayi RENEC, za ka zo nan, ko ba ma RENEC za ka saya ba, duk abin da za ka yi, yadda za ka yi P2P process ɗin ɗaya ne. Za ka zo nan, da ka shigo nan cikin nan gurin P2P, sai ka zo nan, sai ka danna setin abin da kake so ka siya. Ga USDT nan, abubuwan da za ka iya sayi, Bitcoin, Ethereum, ga yanan. Za ka danna da USDT ita ce za ka siya, sai ka danna ta kai tsaye. Sai ka zo ka danna nan buy now ɗin nan, buy now. Za ka zo ka danna buy now. Kana danna buy now, sai ka rubuta adadin kuɗin na nawa kake so ka siya. Kun ga in NGN, in ma in USDT ne za ka canza ka maida nan USDT. Kuna gani? Za ka zo ka danna USDT, sai ka rubuta misali 6 USDT ko ma da USDT nawa. To ni yanzu in NGN zan siya, in naira zan siya. To sai yanzu nan gurin in rubuta kuɗin da zan siya, misali ta 5,000 zan siya. Ku lura, ina danna nan 5,000, ga yanan duk wa'inda za su sai da adadin kuɗin da na sanya ga sanan suna fitowa. Amma da haka sai ka lura wurin bankin Access, GT Bank, UBA wannan, sai kuma wani ga yanan gurin UBA Kuda miye. To ni mai OPay nake nema. Kun ga wannan shike da OPay. To saboda haka wannan shike da OPay, ni kuma da OPay zan yi transfer ɗin. Sai in danna nan gurin buy, sai in danna nan yes. Kun ga yanan zan yi receiving 6.65 USDT. Sai yanzu nan gurin abin da yake ba mutane wahala sosai a nan gurin, abin bai da wani wahala. Kawai nan amount zaka danna nan copy. Kana danna copy, zaka ga nan gurin ya ɗanye baki baki, ga yanan. Sai ka danna shi paste, yayi paste. Sai ka danna nan gurin sunan ka, sai kai copy. Kana copy shi ma nan gurin ga yanan yayi abin ga, sai kai paste. Shikenan, nan zai yi maka tick. Sai ka zo sai kai "I am ready to transfer". Shikenan, ga yanan sun baka account number ɗin da zaka tura kuɗin, sai kai copy ɗin account number ɗin. Kawai dai nan process ɗin, in ma da Kuda zaka yi transfer, da ɗaya ne. Daidai nan gurin za su baka account number da sauransu. To nan already na riga ma na yi marking seller ɗin, cancel ne dai in zo in na zo yin trade ɗin ba sai ya bani wahala ba. Zan iya copy ɗin sunana in sanya mashi a description kamar yadda kuke gani. Sai ka koma cikin inda za ka yi transfer. A ina jin wannan mutumin Modu gashi nan dai, ina jin shine dama ai ɗazu na yi oda ɗin shi. In ga yanan gurin, ga sunan shi nan, kayo dai Modu Femiye, ga yanan gurin. To sai yanzu nan gurin already dama na riga na yi marking ɗin shi a tuntun. To kawai dai abin in dai ka ɗauko account number, manufar dai shi ne ka dai yi transfer ɗin kuɗi. To ga yanan gurin zan tura mashi kuɗi. Ga yanan na tura mai, dama 5,000 ce ne marking. To kamar yadda kuke gani nan, na riga na tura mashi ₦5,000. Sai ka dawo cikin application ɗinka na Remitano, daidai nan ɗin inda yake, sai ka danna nan "I have paid the seller". Ga yanan gurin, sai kai confirming yes. To nan gurin ka tabbata ka biya kenan. To nan idan ka ga dama, nan ba ma dole bane ba, ba dole bane ba, amma dai yana da kyau dai idan ka riga ka tura kuɗin, kawai zaka iya zuwa nan gurin kai transfer haka. Kana yin transfer, ga nan an min wani message, yawwa, is a message. To ga nan gurin ina da magana yawan shi ma nan ana yin chatting. To amma nan gurin kuna gani zan iya yin in tura mashi wannan screenshot ɗin wanda ne haka kamar yadda kuke gani. Ga yanan gurin, sai in mai confirm, sai in danna nan gurin confirm haka kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuke gani. To yanzu ga yanan gurin zan jira nan gurin ya sakan mani. Ga yanan "waiting for the seller". Wannan P2P ɗin nan, yanda kuka san na Binance, duk kusan abubuwan ƴan bambance bambancen kaɗan ne. Kuna gani dai a yanzu har na yi marking. Kun ga a Binance ma sai ka nemo mai kuɗin ka, kuma ba da kaya za dai ka gan sun fito. Kusan dai duk tsarukan kusan ɗaya ne. Ga yanan kai ma the same haka za su yi maka wannan message ɗin. Ga yanan gurin a Remitano ɗina XN, kamar da kuke gani. Nan gurin zan jira su abin gannan. To ga yanan gurin, nan gurin ga yanan sun ce min ina so zan iya submitting kuɗi shi ma nan gurin. Abin da bai da wahala gaskiya. Muna nan haka, yanzu za ku ga ya saki kuɗin. So nake ya min releasing domin mu je inda za ka siyi swap. Idan kuma na ga zai daɗe, kawai zan yi shorting ɗin bidiyon kawai. Kamar yadda kuke gani, bari in ƙara refresh. Kamar yadda kuke gani, to har yanzu dai waiting for the seller ne, har yanzu waiting for the seller ne to release, bai kai ga sakin USDT ɗin ba. Kamar da kuke gani, da dai ya saki dan gwaran zan already zan zo kawai in ga USDT ɗina a swap. Bari kawai mu tafi kai tsaye yadda zaka sayi RENEC. Kamar yadda kuke gani, wannan abin kowa ya targeting ɗin shi. Ka shigo nan ne dashboard ɗinka na Remitano, zaka zo nan kawai wurin swap. Kun gani? Kana zuwa nan gurin swap, zaka zo nan sama ka tabbata ka sanya USDT. Sai ka zo nan sama ka taɓa, sai ka sanya USDT, ga ta nan gurin.
Sai kuma a nan ƙasa zaka nan gurin sai ka danna maximum. Idan misali da yamar releasing, nan gurin za ku ga available USDT ita ta fito. To nan ka riga ka sayi USDT ɗinka, ta riga ta fito a nan gurin. Nan wannan page ɗin nan zaka zo ƙarfe 6, okay, ƙarfe 5:59, ka tabbata kana cikin page ɗin nan. Idan ka taɓa, zaka zo nan gurin swap from USDT to, nan sai ka zaɓi coin ɗin da zaka yi abin gannan ɗin shi. To kun ga nan gurin sai ka zaɓi RENEC. To amma nan RENEC bai fito ba, amma sadda za a yi listing ɗin shi, in dai kana so ka sake shi a daidai wannan price ɗin, abin da za ka yi kawai shine sai ka tsaya daidai wannan, kana kallon agogon ka nan gurin yana bugawa ƙarfe 6 daidai, sai kai sauri ka ja haka kawai ka yi refresh. Yana yin refresh, insha Allah lokacin yana fitowa, yana buɗewa a haka. Kun gani? Sai fa ka yi da sauri sauri, sai kai sauri ka taɓa nan gurin BTC ɗin nan. Kana taɗa wurin BTC a nan zaka ga RENEC ya fito, ko ma ka nemo shi nan cikin waɗannan, ko kai searching a nan gurin kawai shaf shaf dai dan dai ka gan shi ya fito, saboda mutane da yawa za su abin ga. Yana fitowa sai kai sauri ka danna nan maximum USD ɗin ka riƙa, sai ka danna nan gurin kawai, ko kuma kawai sai ka danna swap. Kuna gani? Sai ka danna swap dandanan in dai kana so ka tafke shi a daidai wannan lokacin. Wannan shine dabarun da zaka yi in dai kana so ka samu damar siyan RENEC da sauri da sauri. Kun dai ga wannan, ai yanzu ga nan mun yi P2P. Kuma haka zalika bari mu ƙara wani abu tun da hannu bai saki ba. Idan misali daga USDT nake so kawai in maido ta NGNR, nan gurin na riga ina da USDT, ina so in maida ta naira kawai, shi ma duk dai nan gurin zan zo, duk dai nan zan zo sai in maida ta, sai in maido nan NGNR haka kawai, sai in yi, sai in danna swap, sai in sa adadin USD inda nake so. Ga yanan abin da za su saida mai ita USDT ɗaya za su bani, za su ɗauki ₦700 da za su bani ₦739. To kun gani, wannan yana da sauƙi sosai gaskiya. Remitano tana da amfani sosai. Zan ci gaba da yin videos irin yadda za ka yi amfani da ita, irin yadda za ka yi amfani da ita dandanan da sauran abubuwa dai da yawa. Don gaskiya kamata a ce mun iya amfani da ita, saboda nan gaba akwai abubuwa ma da dama wanda za su shigo, wanda Remitano ɗin nan in dai ka iya amfani da ita sosai, to gaskiya za ka abin gannan. Sannan ga daɗin trading, ga sauƙin swap, sannan za ka iya depositing as minimum as ₦200. Bari ku gani nan gurin, idan misali ne ina so in yi depositing ₦200 ma, nan gurin za ka zo nan ka danna Bitcoin, kana iya sayan Bitcoin da ₦50, ₦50 jama'a. In ga ko ai wannan exchanger ce mai kyau. Za ka zo nan kawai ka taɓa USDT misali, sai ka zo nan ka danna buy ɗin nan. Kun ga ai ga yanan gurin minimum amount ₦200, ₦200 ne kawai minimum abin da zaka iya wannan da shi. Wannan dai shine a taƙaice, tunda hanyar dai bai sakan man USDT ɗin ba. Amma kuma a normally gaskiya P2P bai ɗaukan delay haka gaskiya. Wannan dai ne ya ɗan ɗauki delay, kakai tunanin P2P haka yake ɗaukar delay. Kana ina tura mai kuɗin nan kawai zan zo in iske USDT ɗina, zan iske USDT ina already ya min abin ga, kuma za a hidi man ta email cewa ga yanan nasa USDT kaza. To wannan dai shine, nan zan kawo ƙarshen bidiyon namu, sai mun haɗu a cikin wani sabon bidiyon. Da Allah ka mun.